Assalamu alaikum. Ƙanwata. Ina baiwar Allah nan take?
Tana cikin ɗaki.
Kira min ita.
Da ma dai ka ƙyale ta.
Uwar gida sarautar mata.
Uwar gida sarautar mata. A ɗaya hannun kuma amarya ba kya laifi ko kin kashe ɗan masu gida. To wanne ne ba wanne ba?
To ai ko da alazi da nasa amari ko?
Ina wani da kafar yake zuwa.
Wato ku dai mata duk abin da aka faɗa sai kun bullo mai ta wata hanya.
Ƙwarai kuwa.
Zauna mana.
Ba zama ne ya kani ba. Na zo ne na ji dalilin da yasa ake kira na.
Me yasa ba ki son zama da mu a wannan lokaci?
Ka fi kowa sanin dalilin da yasa ba na son zama da ku.
Fadilatu, kin san da wanda ke magana kuwa?
Abin da ka ji shi na faɗa.
Haba Fadila.
Dakata, dakata, kar ki ƙara samun baki idan ina magana. Matsayinki daban, matsayina daban. Idan kuma ba haka ba, duk abin da ya biyo baki kika jawo kanki.
Allah ya kyauta. Yau me aka shirya mana? Ko ba Ko?
Your favorite.
Anisa, me kike har yanzu baki bacci ba? Wurin ƙarfe 3:30.
A koda yaushe ana son bawa ya zama mai naci ya ringa miƙa buƙatun shi wurin.
Ke ko me kike nema? Har da zaki ke yanzu baki bacci ba. Arziki ne Allah ya raba ya ba mu.
Ke ce wannan ya dama. Saboda ni na fi son lahirata akan duniyata. Saboda ni kuɗi ba sa gabana.
Haka ne ustaziya. Amma kin san an mana izini da mu nemi duniya kamar ba za mu mutu ba ko?
Fadila kenan. Gaskiya ina mace a cikin wannan rufin asirin ba zan biye miki ba ki je ki kai ni ki baro ni. Kuma wai ba wai bana son kuɗi ba ne. Kuɗi nawa ne. Na san duk daren daɗewa za su zo su same ni har inda nake.
Sai ai ta fama.
Gaskiya Fadila, abin da yake baki kyautatawa.
Kyautatawa? Ai wanda ya kyautata shi ake kyautatawa.
In dai kuwa haka ne, yayi ya cancanta kyautata mai, ba ma kyautatawa ba, har da girmamawa.
Ki da Allah gafara. A ganin ki ba? Ke ma dan baki da wayo ne. Amma shekara da shekaru ya danne mana haƙƙin ya ƙi ya ba mu.
Haba, in kika yaka baki adalci ba. Me kike nema ya hana ki? Duk buƙatunmu da muke so kin san yana biya mana na kuɗi. To me muka nema muka rasa tsawon shekara da shekaru?
Ban yi mamaki ba. Amma abin tambayar shi ne, abubuwan da yake mana a kuɗin mu yake yi ko kuma a kuɗin shi? Kin gani ko? Ke kanki baki da amsa. Ya kamata ki farka mu karɓi 'yancin mu, don ni wallahi ba zan raga mai ba. Zaɓi ya rage ga naki.
Fadila, ban gane miki a cikin 'yan kwanakin nan ba fa. Fadila, ba irin wannan zama ya kamace mu ba fa. Saboda bai dace da koyarwar Islamu ba.
Ai kin san daga na gaba ake gane zurfin ruwa.
Ke Fadilatu, ba sallama nake ba, amma ko amsawa ba za ki ba?
Idan na ji ai ba dole ba ne na amsa.
Fadilatu, ashe baki da hankali? Haukar taki da rashin tunanin naki ya kai haka? To bari in gaya miki. A matsayin ki ta ɗan adam ya kamata a ce kin san abin da ya dace da kuma abin da ya cancanta ki, kin ji ko?
Ai wannan sanin ya kamata ne mutum ya fitar da hakkin marayu, saboda Allah ya faɗa da kansa duk wanda ya ci hakkin marayu tamkar yana cin wuta ne, kuma wutar haka za ta ci shi.
Ke?
Alhaji.
Rashin kunya zaki mun?
Alhaji ya ƙoshi.
Wallahi kin yi sa'a.
Dakata mun. Dakata mun. Duk ba da ke ake da baki ake cuta ta ba?
Kin gani? Ke ma bata ƙyale ki ba a rashin kunya taki. A juru zuwa rafi wata ran tulu zai fashi.
Fadila ƙanwata, ba ki ga me baƙuwa ba ne?
To na ganta sai me?
Dama ina son gabatar miki da ita ne a matsayin ta ƙanwata. Ta samu admission a BUK, so za ta riƙa zama da mu har tsawon kowane zangon.
Tabbas, tabbas yanzu na fahimci haka. Dama na daɗe ina jiran wannan rana. Dama an ce sai bango ya tsage kadangare yake samun inda zai laɓe.
Haba anti.
Ke dakata. Dakata da ke da wannan karmashashshiyar yaya taki sun je sun haɗa baki da mijinta sun kane ne mana dukiya, sannan ke ma an jajibo ki kin zo ki ci arziki ko?
Haba Fadila, wannan wani irin abu ne?
Yanzu dai ni ce na ja wannan maganar ko? To don Allah ki yi haƙuri. Kai kuma hukunci ya rage naka. Ko ka ba su haƙƙinsu, ko ka ci gaba da riƙewa, ko kuma mu ci gaba da kwasan baƙin ciki da ɓacin rai a cikin gidan nan. Amma dai ko ba komai ka dai san zaman ka nake ko kuma zaman amana. Tashi mu tafi.
Haba Fadila.
Kin ga abin da wannan rawakan naki ke nema jawo mana ko?
In dai ba za ka ba mu dukiyar mu ba, yanzu ka fara ganin ɗanyen kai a cikin gidan nan.
Gaskiya Fadila, abin da yake nima kaina ya fara isa ta.
Kin ga da Allah dakata mun, duk wannan abin da nake yi ba akan mu nake ba, wannan faɗi tashin da nake duk ba dan karɓo mana gadon mu ba ne ba.
Ni wannan abu ba abin da zai amfana illa ɓata zumunci. Bawon Allah ne me baya mana?
Cinaka in cina fa ba ruwa bace fa, mugun zama ne.
Ko kuma mugun hali ba?
Kin ga dan Allah dakata. Kin ga fa idan tsoron mutumin nan kike, ni fa ba tsoron sa nake ji ba. Ehe, ni ba tsoron shi nake ba. Ni ba kan wallasa bace ba, kuma ni ba zan yi shiru in bar shi ya rubda ciki akan dukiyar mu ba. Ehe, haka na ce.
Oh, haka ka ce? To shikenan.
Ni ban ga dalilin da zaka ce lalle sai ka riƙe dukiyar 'yan uwanka ba.
Kin ga. Akwai abin da ba za ki gane ba ne. Kar ki manta fa, ni ne babban yayansu. Yanzu idan na saka musu dukiya suka sangarce suka dinga yin abubuwan da bai kamata ba, kina tunanin cewa duniya ba ta zarge ni ba? Za a zarge ni a matsayina na babban wa uba ban kula da su yadda ya kamata ba. Wannan shine abin da nake ji.
Don Allah ni dai ko ba za ka ba su duka ba, ka ba su wani abu a ciki ko ma samu salama. Kaga ko Zuhuriya da take baƙuwa ba ta tsallake amma wutar Fadila ba.
Ni gaskiya anti na gaji dama. In ba dama ni zan koma makaranta an kama ɗaki.
Kin ga, Zuhuriya, ba sai kin koma hostel kin zauna ba. Nan ai kamar gidanku ne. Kin ji ko? Ki kwantar da hankalinki. Yaran nan ƙanina ne, sannan kuma ina da 'yancin in juya su yadda na ga dama saboda ni kamar matsayin uba nake a gurinsu. Ki kwantar da hankali ki ƙara haƙuri. Kin ji ko?
Wai kai mai dawa wani irin mutum ne? Kullum baka da aiki sai dai da an ce wani ka je ka tashar manka?
A wallahi ka san ranka ya daɗe. Kailula ce da ta jawo min haka.
Kalula ko dai likimu?
A'a, ba likimo ba ne, kailula ce.
Sanda zuwa.
Yawa. Shi kuma wannan waye?
Babban gida ne.
Eh?
Bangis ne.
Sannu zuwa.
Sannu.
Ta a fito lafiya. Ku yanzu kai kana ganin babban wa ai magajin uba ya kamata ka durƙusa ƙuyoyin ka haƙar ka gaishe su.
Ina ruwanka? Ina ruwanka? Irin wannan
Duk ranar da kika kawo mara tarbiyya sai na faɗa, duk ranar da kika kawo wanda baya girmama na gaba a gidan nan sai na faɗa.
Ka daina min irin wannan abun, ka daina min, na gaya maka duk ranar da na yi bako ka daina min irin wannan abun ko?
Wanda ya jarababu dai an gaya miki.
Haka ce?
Eh, an gaya miki. A riƙa saka mun jaye. Babban wa ai magajin uba ne, ka babban wa sai ka durƙusa har ka gaishe su. Ka zo ka
A'a, ranke daɗe. Ai da na hanna haƙura zan koma gida, sai kuma gashi Allah ya kun dawo. Sabon ƙawa kika yi ne?
Owai Zuwairiya?
Eh.
Ai kanwar matar yayan mu ce.
Allah sarki. Dama na san ki kawai ba su cika yawan damun ki ba.
To kaga tunda yanzu muka dawo kaga mu shiga cikin yaso sai mai magana.
To ba damuwa, na gode. Ranki ya daɗe. Ok, to ba damuwa.
Ina
Yawwa Anisa? Ah, Anisa, na fuskanci kaman akwai wani abin da yake damun ki.
Amma me yasa ka ce haka?
Haba Anisa. Duk da ma dai ban samu fahimtar juna da nake tsammani tsakanina da ke ba. A zamantakewar mu da ke ya kamata na gane abubuwan da kike suke damun ki. Gaskiya kin canja kwana biyu na akwai wani abu da yake damun ki kuma kin ɓoye kin ki sanar da ni.
Ni babu abin da yake damuna.
Ke Anisa, ga ki babba amma baki da wayo. Ya kamata ki farka daga wannan tsinannen baccin da kike yi. Dalla ni ina ruwana, ba ki ganin yadda ƙawayena suke hawa mota? Ni ma ina son in hawa mota in fantama.
Okay? To sai ki je ki ta fantamawar taki. Na Allah baban gida ka yi haƙuri. Ka je in ya so mako na gaba ka dawo.
Hajiya Fadila, kina lafiya?
Idan ka ƙara kiran sunana sai na sharara maka mari.
Allah ka yi haƙuri ka ji.
Babu damuwa Anisa. Zan wuce, zan kira kin anjima sai mu ƙarasa magana a waya. Ba komai wallahi. Ba komai.
Fadila ta manyan gari. Shi kuma wannan hoton wani irin tsari ne haka?
He. Wanki tabarwara kenan. Kin ganshi in na ganshi a tsakiyar mu ɗin ne yana dariya. Haushi nake ji. Ba ki ga yadda na zazzane fuskar shi ba? Ubanki ta murmura kenan.
Fadila, ba za a daina mugunta ba.
Mugunta? Ai yanzu aka fara. Ai har sai ranar da ya raba mana gadon mu.
To, shi kuma wannan saurayin da na ganki da shi, wane ne shi?
Bangis kenan. Ina son na ƙulla wata ƙullalliya ne, na yi amfani da shi don na gano bai da
Mugu sai muguwa. Maganin shege karen maguzawa.
Kirari na kenan, tururuwa uwar jido. Wai kin ma san menene?
Cikin gaya mu.
Wannan matar ce ta je ta ɗauko mana ƙanwata, ta tafi har Adama ta ɗauko mana ƙanwata.
Kai dai.
Wallahi.
Kan uba. Wannan shi ne ake cewa ya mudilla shegen bako, to baki ga ta zama ba. To ai baki ga ta zama ba. To ki ci. Ake baki iya ba.
Haba Zinat, yanzu ya kike so na yi? Kina so in karɓa da ƙarfin bindiga ne?
Kin ga fa, kin san fa shi fa maƙiyi fa. Kana nema yana neman ka ne. Ko ki karsa ko kuma ya karki, kuma in ya samu dama karki din zai yi.
Amma Zinat, kar ki manta dan uwana ne, uwa ɗaya uba ɗaya fa.
To sai me? Dan yana dan uwanki. Sai me? Kin ga fa, ni akwai wani kawuna. Ni ma haka ya so ya min wannan karfa karfar. Ya kanannaɗe ya nanike akan dukiyata, sai da na hana shi zaune, wallahi na hana shi sakat. Na tada mai da tijara, in gaya miki, sai dai bani yanci na.
To yanzu ya zami?
Ya rage naki. Haba. Haba Fadila, sai ka ce ba mace ba, kuma sai ka ce ba kawar Zinat ba. Ya rage naki, sai yanda kika ga zaki iya yi.
Kai ne?
Eh, ni ne. Sanda zuwa.
Yawwa. Ina Anisa take?
Tana ciki bata fito ba, ita nake jira.
Ka ce ya ma sunanka?
Bangis.
Bangis. Zo mana! Ina son mu yi wani aiki da kai da na daɗe ina fafatawa ni kaɗai. To na ga taku ta zo ɗaya da Anisa. Yanzu zan shiga ciki in turo ma ita. Ina son idan ta zo ka famfa min ita. Saboda mun yi mun yi a ba mu gadon mu an hana mu. Shi yayin namu yanzu idan ka mata haka za ta je ta mishi abin da dole zai ba mu. Idan ka min haka shi ma gogon zan an tiyo maka shi waje ka famfa mai abubuwan da na famfa maka.
Ba damuwa, an gama. An gama.
Ke ki je, Bangis na kiranki.
Bangis kuma ni?
Ki da Allah dakata, ka kira min hankali. Wanda kuke zance da shi mana a waje.
Ko dai baban gida.
Ke kika sani. Ko ma dai baban jeji ne ke kika sani. Ki je, yana jiran ki.
Fadila, sannu da zuwa.
In kika ƙara kallo na sai na mangare ki.
Anisa, me yasa wai sau da dama sai ki dinga ɓoye min wasu abubuwa?
Game da damuwarki. Bayan kuma abubuwa da dama sun faru akan idona.
Kenan baka yarda da abin da na faɗa maka ba. Na ce maka babu abin da yake faruwa. Amma akwai abin da yake faruwa, ka bari nan gaba zan faɗa maka.
Haka ne.
Amma gaskiya ba zan ɓoye maka ba, abin da Anti Farida take yi abubuwan nan suna bani mamaki. Sai in ringa ganin kamar wasu abubuwa suna faruwa fa. Kamar wani abu yana faruwa a cikin gidan nan. Amma ina zuwa fa, ina zuwa.
Anisa, ba dai maganar gadon ku bace ta taso.
Ta yaya ka san wannan magana?
Anisa kenan. Ya ba zan san wannan maganar ba bayan na damu da ke, ina ƙaunar ki. Anisa, idan da za ki bani dama, ni Bangis, wallahi zan ba da gudumawa 100% akan wannan maganar.
Da Allah ina roƙonka, ba na so ka jefa kanka cikin wannan al'amarin.
Anisa! Barka da fitowa. Dama na ce wai wata shawara ce. Na ce game da maganan su Anisa ne, maganan gadon nan. Na ce in ba damuwa me zai hana ɗan ba su gadon su saboda samun maslaha.
Kai kuma waye? Waye kai da zaka buɗe baki ka sa bakinka a cikin magana da ta shafi gidan nan? To wannan ya zama karo na ƙarshe da zaka sake wannan magana. Idan ba haka ba kuma ba gidan nan ba, layi na masu yaga gari ka shigowa, ka ji na gaya ma. I hope you understand. You better understand.
Allah ba da haƙuri. Allah ya kiyaye. Kai.
Ayyahu! Dan kura uban nan kai. Kai, mu ba a haka da mu a nan gidan. Ba a yi mana irin wannan abin a nan gidan.
Haba mai dawa. A in kaga ana nishaɗi ai abin farin ciki ne fara.
Nishaɗo. Wa za ka ce kana nishaɗi? A nan za ka zo mana nishaɗi? Ina ruwana da nishaɗin da kake? Idan ban daina buɗe ma gidan nan ka shigo ba, Allah ya tsine min.
Tuba nake. Cau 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 mai dawa.
Ba wani cau, ba wani cau malam. Ni ko irin dan abin nan.
Sai mai dawa cau cau cau, sa'a dai sa'a dai.
Ba kamun kake ka ce da ni ne amfani da shi ba. Eh.
Me haka? Sara mai za ka yi?
Me zan sara ma dan daba ne ni? Gaisuwa ce irin ta mafarauta.
Bace min da gari da kanan wurin.
Na to sai a ce da ni sai na kauce.
Na gaya maka din. Ba magana nake maka ba?
Ya ina da lalura za a ce da ni sai na yi sauri, jijiyar kafa ta kandare take sai a ce da ni sai na yi sauri, na ki na yi sauran.
To ka da ka zauna.
Sai kuna fama.
Fama?
Kuna fama. A kuna fama.
Yanzu ya ake ciki?
Ai komai ya kammala yanda kike so haka aka yi.